Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar Ruwa kashi na 40. Adiya tana zaune kusa da Zahira, hannunta riƙe da nata, lokacin tana ce mata ne, "Umma, kar ki damu. Aziz zai taimaka mu je ƙasar insha Allah. Za ki same su in dai wannan ne abin da ke damun ki." Zahira za ta yi magana sai ga M tafi da ya shigo a fusace. Eh miƙe ya ce, "Malami, ya haka nan? In ba so kake mu wulaƙanta ka ba ka fita." Aziz ni na kira shi. Riyadiya ta daki kunnen shi. Wani wulaƙantaccen kallo yau M tafi da wanda ke tsaye a jikin ƙofa kafin ya shigo cikin ɗakin. Kallon Adiya ya wacce ta tamke fuska sosai, babu alamun wasa tare da yanayinta. "Ba dai jira kike da gaske na zo na baki haƙuri ba?" Waigowa ta cike da mamakin kalamansa ta ce, "What?" Murmushi ya sake ya ce, "Kin winning, na yi losing. That babu wani abu da ya wuce haka. Dan in har zaki tozarta ni da iyalina, ki shirya shirin tozarta naki mahaifin." Kallonsa take, zuciya tana tafasa ganin yadda hankalin Zahira ya fara tashi yasa ta yi saurin cewa, "Mu je waje please." Kallon Zahira ya ce, "Sanar mata a zamana da ke na cutar da ke, ko kin taɓa rasa abinci ko kuma kyakkyawar kulawa? Cutar da ita na raba ta da ‘yarta da kai yafi komai." Murya AA ce ta katse shi, wani banzan kallo ya mai ya ce, I acknowledge ka canza daga sanda na san ka zuwa yanzu. Sai dai har yanzu baka isa ina magana kana yi ba. Fita please." Adiya ta yi magana cikin takaici. Ka faɗa ya kaɗa sannan ya fito ko a jikinsa. Adiya ta bi bayansa a waje ta ga su Dr. Bilal tsaye da shi, ta ƙarasa inda suke ta ce, "I'm sorry to say, amma duk yanda na so na kare mutuncin gidanku ba zan iya ba. Kotu za mu mai da ƙarar da muka shigar. Daga nan har illa ma sha Allahu. Na ga wanda zai fasa." Hankalin Jamaluddin a tashe ya ce, "Wani abin ya faru ne?" Yam ta bi da ta kalla ta ce, "Da alama wanda kuka yi domin sa bai shirya canza ba. Za mu ganin in har ya zama abin kyama a duniya zai ci gaba da tunkaro da kansa da abin da yake da shi ko kuwa." Ran Dr. Bilal ba ƙaramin ɓaci ya ba ya ce, "Yanzu Abba, akan burinka da son zuciyarka ba za ka killace mutuncin 'ya'ya da jikokinka ba? Kun ga kuma in ba ku ɗauke ni daraja ba, ku wuce ku tafi, ni ba abin da nake nema a rayuwata. Ina da kuɗin da duk abin da nake so a duniyar nan zan samu. Ba na buƙatar ku a rayuwata in har ba ku buƙata ta." Mamakin kalamansa ya sa Hadiya shakkarsa lallai mutumin ya nisa a inda ta kula ba abin da ba zai iya aikata ba. Gwara ta ɗauke mahaifiyarta su bar garin don hankalinta ba zai kwanta a nan ba. Da wannan mutumin lamarinsa ya zarce tunaninta. Juya kawai ta yi ta fara tafiya sai jita ya ce, "Da kike ganin su mahaifinsu ba shi da kirki. Aƙalla ni tun da nake ban taɓa neman lalata rayuwar yarana ba, kefa. Mahaifinki a koda yaushe hanyar ganin ya tozarta ki yake. Sai ki duba ki ga da ni da shi wane ne yafi?" Adiya waigowa ta idanunta na neman canza, san bata kula da AA ya zo inda take ba, hannu ya sa ya riƙe hannunta wanda hakan ya sa ta waigo ta kalli shi, murmushi ya mata ya ce, "Kin wuce su, let them be. Shi girma ya zo da gaddama, dama sai ka rasa gane kan mutum, bare abu in ya haɗu da borin kunya." Yana kai nan ya ja hannunta suka bar gun. Nan fa M tafi da ya harzuƙo yana ihu yana cewa, "Ai na ji gwara ni iya nan na tsaya kuma an kama mahaifiyar taki sai me?" Ihu ya ci gaba da yi wanda hakan ba ƙaramin kunya ta Dr. Bilal ya ba, don kuwa asibitin yana zuwa aiki lokaci-lokaci asibiti har ofis yana da a nan, gashi mutane da dama sun san shi. M tafi da ihu ya ci gaba da yi har su Dr. Bilal ɗin ma wulaƙanci yake musu yana cewa, "Ku ma duk ku tafi, bana buƙatar ku. Ce muku akai in na daina harka da ku zan mutu ne? Kai kana ganin shi zaka ɗauka ya zauce ne inda ya ware murya yana ta masifa." Da ƙyar Dr. Bilal ya sa shi a mota ya kai shi gidan da zai zauna. Nas ɗin darshe ta shigo bayan ta duba Zahira ta kalli su Adiya ta ce, "Ya kamata ku tafi kwa dawo da safe. Dan tana buƙatar farar saboda jininta ya sauko sannan zuciyarta ta huta. Ɗazu da muka yi ECG, heart rate ɗinta bai daina bugawa da sauri ba duk da maganin da muka bata. Ni zan zauna, Aziz ka je hotel ka huta." "No, zan zauna a nan ko nan kwana mota." Zahira cike da jin daɗin abin da take ji ta ce, "Malam Abdulaziz, ba a yi haka ba, ka je ka kwanta sosai, gobe da safe ka dawo. Ke kuma tashi ki raka shi." Adiya za ta yi magana Zahira ta mata wani kallo wanda ya sa ta yi shiru. Har cikin mota ta raka shi, yana tsaya ta ce, "Aziz," sai da hannunsa ta ji a ƙugunta. Wai kuwa ta hankalinta a tashi, bai kula ba ya sa hannu ya buɗe ƙofar mota. Ya ja ta cikin motar ta zauna a saman cinyarsa. Ya zagayo da hannunsa ta ruwan cikinta ya ce, "Da guduwa zaki? Aziz, a asibiti fa muke. Wani zai iya zuwa ya gamu and so matsalar fita wata ƙasar kenan. Sai duk ku manta al'adu da kunyar mu ta Hausawa. Kina so na nuna miki babbar rashin kunyata?" Neman miƙewa ta ya sake mai da ita kafin ta auna ta ci kujerar da yake ta yi baya ta kwanta. Ita kuma ta bi bayan shi idanu ta zaro ta ce, "Aziz, me kake yi haka?" Rike ta yi sosai yadda ba za ta iya tashi ba ya ce, "Neman kiss daga matata." "Wani kiss kuma bayan wanda ka samu? Bai ishe ni ba, in kuma ba a bani ba to?" Ya kwafa. Fuska ta tamke sosai ta ce, "Me?
Za ka koma gun su Sara su baka ne? No, zan dai sanarwa Umma in ce ba a bani haƙƙina ba ne. Da sauri ta sa hannu ta rufe mai baki tana faɗin, wai sai ka iya faɗa wani haƙƙi bayan ka san yanda ya kalle ta sa ta shiru ta ce, Aziz, please sake ni, Allah ban san a zo a gama haka. Dan ba ni kiss ɗina. Baki ta turo mai ta ce, Allah wannan salon wayo ne. Ɗan ƙaramin yatsan sa yasa yana shafar saman leɓɓanta hankali kafin ya ce, Allah ne da nake son yi ma mu kwana tare kawai dan na san Umma ce shi yasa ma na sako zuwa kiss, in har ban samu ba kuwa gunta za ta sa a bani. Kuncin sai kai kan saman leɓɓanta tana neman janyewa, ya sake riƙota tare da kaiwa ƙasan leɓɓanta cafka. Bata wani dogon nazari ba ta buɗe bakinta, a nan ya samu fas, ita kanta ji tai tana maida mai cikin shauƙin da bata san daga inda yake tahowa ba. Sun yi nisa don gaba ɗaya sun gama tsotse bakunan junansu. Wata muguwar sha'awa ce ta taso mai. Hasko fitila aka yi cikin motar wanda hakan ya sa ta zara jikinta da sauri ta murgina ɗaya ɓangaren tana haki. Dariya suka sa wa juna, ta sa hannu ta mintsini cikin shi ta ce, Allah baka ji, kefa, wai dai yaushe kika koyi kiss haka? Ido ta zaro da sauri ta fara neman barin motar. Dariya sake ce, ina nan dan bana ji zan iya bacci a inda ba nan. Ita da kunya bata bar ta ta sake mai magana ba ta bar gun. A ɗaki ta samu Zahira tana sallah a zaune, da sauri ko ta taimaka mata ta koma ta kwanta. Umma ta riƙo hannunta ta ce, Diya, in mun ga Aliya da ke da ita, ku raka ni na ga dangina don Allah. Kai Adiya ta ɗaga ta ce, insha Allah umma na, ni dai don Allah ki kwantar da hankalinki. Murmushin yaƙe ta idan hankalin nata fa ba zai iya kwanciya ba har sai ta ganta gaban baba da umminta. Aliya ta ihu har ta gaji amma ba wanda ya buɗe mata ɗaki, dan abinci ma ana buɗe ƙofa aka zuro mata ake kullewa. Naziru wajen ƙarfe 1 na dare ya lallaɓa ɗakinta ta windo tana kishin gida a ƙasa inda ta yi sallar isha cikin raɗa ya ce, Liya. Sauri ta miƙe ta taho inda yake ta ce, Naziru ta dawo? Adiya nake magana. Jiki ya zanye ya ce, a'a, ina ganin M tafi da ya kulle ta a gidan shi dan mutumin ba shi da imani. Naziru, ya zan yi na cece ta? Duk laifina ne, na shiga uku. Ta ƙarashe magana tana kuka kafin ta ce, kana ganin abin da su Hajiya suke min? Naziru, ka taimake ni na bar gidan nan don Allah. Abokan AA sun ce suna nan lafiya, in har za su dawo mutanen gidan nan ba za su bari na ganta ba. Ni kuma in ban nemi yafiyarta ba bana jin zan samu nutsuwa. Kai ya jinjina alamar gamsuwa ya ce, kar ki damu, zan san yadda zan yi na neman kulli na buɗe ki insha Allah. Jin alamun taku ya sa ya bar gun da sauri. Allah ya sauƙi Aisha ta samu baby boy wanda ya sa Safina samun nutsuwa ta ɓangaren nan dan tana son ɗa namiji, nan fa suka dinga murna. Ahmad Maccido ya shigo cike da jin daɗi, sai dai kana ganin shiga sai yana cikin damuwa a ƙasar ran shi. Ai ya kasa tafiya yi, gani yake ko ya koma hotel ɗin ba lallai ba ne yayi bacci don ruhinsa yana tare da Adiya. Don haka bayan tafiyar ta ya rufe mota tare da kunna AC, ya ciro wayar shi kunna data ya shiga wani group nasu da su Lamfat aiko ya tarar da su ana fira. Shi ma ya tsoma bakinsa, daga nan hankalinsa ya ɗauko ya manta da inda yake. Adiya sai da ta tabbatar da Umma ta yi bacci sannan ta ɗau wayarta ta shiga WhatsApp ta ga AA yana online. Sai da ta fara duba agogon wayarta ta ga 12:20 AM, da sauri ta tura mai message, me kake a online har yanzu baka kwanta ba? Lokacin da AA ya karanta sakonta murmushi ne ya subuce mai ya mayar mata da cewa, kewarki ce ta hana ni bacci. Ita ma Adiya murmushi ta yi tare da rubuta, ko dai chat kake da shashashin 'yan matanka wanda ba su jin wani ɗin da na yi musu ko? Wannan karan idan na tashi ba police station zan kai su ba, prison zan tura su. AA Maccido yana gama karanta message ɗin ya sheƙe da dariya tare da kwabar da seat ɗin ya kwanta yadda zai ji daɗin mayar mata da amsa. Na kasa yadda Diya ce take kishin mijinta har hakan, yaushe na fara samun wannan matsayin ne? Ni fa bana kishin ka, gara ma ka daina yaudarar kanka. Ki rantse ki ce baki kishi na. Me yasa zan rantse? Saboda na gaskata ki. Babu buƙata, saboda ni na gaskata kaina. To shikenan, tunda kin ce haka bara na fita wajen hotel ɗin nan, na san zan samu wacce za ta taya ni bacci. Wani irin zabura Diya ta yi saura ƙiris wayarta ta subuce ta faɗi, cikin sauri ta riƙo ta. A maimakon ta bashi amsa sai kurum ta kira shi video call. Yana ganin kiran ta ya ƙara kwashiya da dariya ya ƙi picking har kiran ya tsinke. Sai da ta sake kira sannan ya ɗauka ya kunna light ɗin cikin motar sosai AA yake dariya. Adiya ta kalla mai harara tare da faɗin, wulaƙanci ko? Ni na isa ne wa gimbiyar mata wulaƙanci? Kawai tsokana ce tare da auna yadda kika damu da ni. Ashe da gaske ina da matsayi a zuciyarki Diya. Ba wani matsayi da kake da shi, kawai dai bana son ka faɗa fushin Ubangiji. Bayan haka nothing else, dan kar ka bari zuciyarka ta kimtsa ma ƙarya. Turɓune fuska AA yayi kamar zai kuka ya wani narke mata, ni kam Diya babu zuciya ne a ƙirjinki? Murmushi ta sakar mai kafin ta ce, ni ma ban sani ba. Wai me kake a cikin mota ne, ko da gaske wata kake jira? Banza ya mata sai kallon ta yake kurum tare da jin yadda wani abu ke tsirga mai a zuciya. Sosai yake jin ta a cikin zuciyarsa wanda har yanzu wani sashe a zuciyarsa.
Ya kasa amintawa da kamuwa da zazzafar soyayyarta. Aziz, magana nake kayi shiru. Ni fa ina nan cikin asibiti ban tafi ba. Asibiti kuma Aziz, me yasa? Ba zan iya bacci ba idan ba kya kusa da ni. Gaskiya bai dace ka kwana a mota ba Aziz. Ka tafi ka kwanta, kana buƙatar hutu. Seriously dear, ko na je ba zan iya bacci ba, gara na zauna a nan. Ko ba komai ina hango inda kike. Hakan zai samar min da nutsuwa. Oh Aziz, you are so romantic. Ashe ka iya kula da mace har haka? Ko da mun rabu ba ni da fargaba za ka kula min da Liya. Wani wawan tsaki iya ya ja tare da tamke fuska ta mau. Baki ɗaya ma sai ya ji ambatar sunan Liya da ta yi. Sparkling mode ɗinsa ya canza. Aziz, ya na ga ka ɓata fuska har da tsaki? Ba komai, sai da safe ni zan wuce hotel. Dan na fahimci ba kya so kasancewa ta a nan ɗin. Tuna Hadiya ta fahimci abin da ya sa ya sauya, shi ya sa ta ji duk jikinta babu daɗi. Cikin sanyi murya ta ce, ka yi haƙuri idan furuci na ya ɓata ma rai. Da ƙyar ta samu ya sako, suka ci gaba da firarsu sai kiran asuba suka je a masallaci da ke cikin asibitin suka dubi juna suna dariya kansu. Daga nan suka sallama, ya na gama sallah ya wuce hotel ɗin ya kwanta don wani irin bacci yake ji. Yan tafi da ko zaune a falon gidansa da ke taro ne, abin duniya tare ya masa yawa. Ga tunanin Adiya, ga kore da iyalansa suka mai. Ya zaci zai iya rayuwa babu su, wuni ɗaya kacal ya fara gano shayi ruwa ne ba abinci mai nauyi ba. Ya saba da zarar ya dawo daga sallar asuba za a haɗa mai tea ya sha, kana ya koma ya kwanta. Ƙarfe 9 yake tashi, ko da zai farka har an kammala haɗa mai breakfast, sai gashi yau tashi babu wannan tattalin da tarairaya da saba samu. Sai kira ya yi a wani restaurant aka kawo mai breakfast. He can't even remember when last da ya ci abinci a waje. Hakan ba ƙaramin haifar da damuwa ya mai ba. Duk sai ya yi wani sukuku da shi, ba shi da walwala ko kaɗan. Hakan ya sa ya ma kasa fita sabgoginsa, ya zauna a gida yana tunane-tunane. Suleiman Wamako sai murna da farin ciki yake na ganin Adiya ta tafi, sai addu'a yake kada Allah ya sa ko da tsautsayi ne ta dawo garin Sokoto. Yanzu ma shigowa ya yi ɓangaren Hajiya ya duba Aliya, ya tarar da Hajiya zaune cikin falonta tana cin wainar fulawa. Ya gaida ta tare da neman waje ya zauna yana faɗin, Hajiya, wainar fulawa kike ci da safen nan? Ina Liya ne? Ko bata tashi bacci ba? Wa ya sanar mata? Tun asuba ban sake jin motsinta ba. Ai Sule Aliya kam ta zama abin da ta zama. Na rasa me waccan yar banzar ta yi mata da ta sauya ta. Halan jiya cikin dare baka ji ihunta ba, tana kiran Adiya wai ta zo ta ɗauke ta ta tafi da ita gidan nan, duk mugayen mu dai ba ta son mu har cewa tai ta tsane mu. Tsabar kaɗuwa da mamaki da ta haifar min ko baccin kirki ban yi ba. Anya Sule ba allura ce take shirin tono garma ba? Ni fa al'amarin nan ya fara bani tsoro. Dogon numfashi Suleiman Wamako ya sauke tare da muskuta tare da ture hular kansa ta koma ƙiyarsa. Damuwa ta bayyana ƙarara akan fuskar shi, wannan fashi yake kira an yanka ta tashi. Yana murnar ya gama da babin Adiya sai kuma ga wannan sabuwar baraka ta bayyana. Ya san wace Adiya, tana da sanyin hali amma akwai ta da kafewa da naci tun daga yarinta. Jikin shi a sanye ya miƙe ya nufi ɗakinta, ya fito da key daga aljihun shi, ya buɗe ɗakin sai dai babu Aliya. Sai ya nemi gefen gadonta ya zauna yana tunanin ko tana cikin bathroom, shiru shiru ko bata fito ba kuma bai ji ƙarar ruwa ba. Nan fa hankalinsa ya tashi. Ya miƙe da azama ya nufi toilet ɗin. Ya tura ƙofa wayan ba Adiya, wani irin buga ƙirjin sa ya da mugun sauri ya fito yana kiran sunan Hajiya. Hajiya ta ce, wai menene Sule? Ni kam na ga ta kaina. ‘'Ya'yana ba su kashe ni ba, ‘'ya'yanka za su ƙarasa ni, me kuma ya faru? Hajiya, Liya ya kasa ƙarasawa ya zube kan kujera tare da dafe kansa. Me ya samu Aliyan ne? Wani abu ta yi wa kanta komi? Ta gudu Hajiya, Aliya ta gudu ta bi Adiya Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun shiga uku. Amma ko Adiya an yi yar banzar yarinya, ita ce ta kwashe mugayen halayen Zahira tsaf. Yanzu har cikin gidan nan ta shigo ta fita da Aliya. To me amfanin mai gadi gidan nan ne? Tunda har gaya mai kai kar ya ƙara bari ta shigo ma gida. Shine dan yana ba gidaje ya barta, to ko sai ya bar gidan nan don ubansa. Wannan bambami da Hajja ke yi ya fito da ragowar mutanen gidan suka shigo falon Hajiya suna tambayar ba'asi. Ramla tana jin abin da ya faru take ce da dariya keta ta tafa hannaye tana faɗin, daɗi na da gobe saurin zuwa. Yau dai haƙƙina da na yarana ya fara fita. Yadda da aka fifita akan ‘'ya'yana ta shiga duniya. Wallahi Sule, kai da Hajiya baka ga komai ba sai Aliya da Adiya sun da muku da ‘'ya'yan shegu, a nan za ku gane kun yi shuka a idon makwarwa. Saukar gigitaccen mari da ta je za ta haɗiye ragowar kalamanta. Ta zunduma ihu tare da dafa kuncinta tana kururuwa. Suleiman Wamako yana huce nuna ta da yatsa, a hirɗin Ramla. Duk iya shegen ki ya tsaya iya waɗanda kika raina. Ni ba kan wallasa ba ne, balle ki kawo min raini. A gabana zaki aibanta min 'ya'ya har kina jefa su da mugun alkabai, to ki tafi gidanku na sake ki saki da ki je a koya miki tarbiyya dan na fahimci baki da ita. Da kyau ɗan albarka, lalle Sule yau ka biya kuɗin ragonka, ka nuna min daga gare ni ka sha.
Ke kuma tsiga tsiyau kazar mayu, sai ki tattara ina ki ina ki ki bar mana gida. Dama na daɗe ina dakon zuwan wannan rana irin ta yau da Sule zai kakkaɓe ki daga gidan nan, fitsararriya mara kunya, sai ki je can gidan ubanki ki ƙarasa da rashin kunyarki. Hajja ta faɗa tana wurgawa Ramla mugun kallo. Hajara da ke bakin ƙofar shiga falon ta rufe guda tare da faɗin, ƙarshen tuka tiki tik, yau dai an yi ta ta ƙare. Ƙarshen mara kunya ya zo, sai ki gaggauta tattara ko matsanki ki bar mana gida. Tsinke ba za ki bar mana ba. Da abinki za ki tafi, 'yar marasa mutunci, kuma mummunan fatanki akan Aliya kanki zai ƙare, 'yar hau. Tsabar kaɗuwa da Ramla ta kasa cewa komai tai, sai binsu da kallo kurum take. Sai kawai tunanin ranar da suka kori Zahira ya dinga dawo mata a kwakwalwarta. Wato shi alhaki kwaikwayo ne, mai shi yake bi. Gashin abin da suka haɗa kai suka yi wa Zahira yau ya faɗo kanta, ashe haka Zahira ta ji a wancan lokacin. Jikinta a saɓule tana sharar hawaye ta fice, tana jin yadda Hajiya da Suleiman har ma da Hajara suke zakinta. Talauce kaɗai bata ci komai ba sai ma haƙuri da take basu. A fusace Suleiman Wamako ya fita. Hajiya ta tashi da ƙyar ta ɗau sanda ta bi shi. Hajara ma ta bi su. Tun kafin Suleiman ya kai kamfani yake ƙwalla mai gadi kira. Da gudu ya zo cikin masifa yake tambayar shi ko ya ga fita Aliya. Ya amsa jikinsa na ɓari. Ranka ya daɗe, ina da daga masallaci, daga nesa na hango sanda Naziru ya ɗauke ta akan babur, har nake tunanin ina za su je da asubancin nan. Naziru? Wani Naziru kake nufi? Kusan tare suka furta wannan tambayar. Mai gadi ya ce, ƙwarai kuwa, Naziru dai na gidan nan. In ba ku yarda ba za ku ma iya tambayar shi, dan akan ido na ya dawo ya shiga ɗakinsa. Wani mummunan faɗuwar gaba Hajara ta ji, ga wani irin jiri da ya kwashe ta. Bata san lokacin da ta ɗora hannu aka ta furta, na shiga uku ne Hajara. Yau Naziru ya haɗa kuma masifa a gidan nan. Babu wanda ya bi ta kanta, don kuwa Suleiman ne ya juya a fusace, Haja ta bishi. Naziru na kwance yana sharar bacci abinsa tun bayan sauke Aliya tasha da yayi, ya dawo ya kwanta, dan sai da ya tabbatar ta yi waya da Adiya, ita ce ma ta ce ta shigo mota ta same ta a Kano. Shi kuma tausayinta da makauniyar soyayya da yake mata ne yasa ya je ɗakin Suleiman Wamako ya sato ki ya buɗe ta, sannan ya maida ki ɗin inda ya ɗauko, ya kai ta tasha ta shiga motar Kano. Gudun kada asirin sai to ne yasa bai jira har motar ta cika ba ya dawo gida, dan sai da ya tabbatar da kowa na gidan yana sallah, maza kuma sun fice masallaci, sannan ya fita da ita, bai san cewa mai gadi ya gansu ba. Naziru yana kwance ya ji mugun duka a gadon bayansa. A zabure ya farka cike da firgici ke kallon Suleiman Wamako da Hajja Jidda. Hajara wacce ta kai mai duka ta soma magana, tashi munafikin Allah, kai ne ka fita da Aliya daga gidan nan ko? Kansa ya maida ƙasa yana tunanin abin cewa. Da sauri Hajiya ta ce, kana min ƙarya, zan wanke ka da mari, don kuwa mai gadi ya sanar mana ya ganka a babur ɗin ka fita da ita. Ka sanar da su ba kai ba ne kafin raina ya ɓaci. Dan dai na san babu ruwanka a cikin maganan nan. Hajara ta yi magana tana goge hannunta a jikin zanin jikinta. Bakin shi na rawa ya ce, Hajiya, gwaggo da kawu, ku yi haƙuri. Na ga tana neman shiga wani hali ne, shine na taimaka mata. Salati Hajara ta yi tana tafa hannu kafin ta sake sakar mai dundu ta ce, uban wa ya saka ka? Ka fi santa ne? Tashi maza ka je ka nemo musu yarsu. Ba tun yau ba ina sanar da kai, Aliya ta fi ƙarfinka. Hajara ta yi magana ba tare da ta san abin da ta furta a ƙarshe ba. Ran Suleiman Wamako ne ya ƙara ɓaci ya ce, shi Naziru ne yake hangen Aliya? ‘Yata, uban wa ya bashi wannan damar? Ko yarinya ta maka kalar haɗa iri da mara sana'a, sai buge-bugen katako kamar kai. Mamakin kalamansa ne sa Hajara ta ce, ya me kake son cewa? Shi ma wasa yake, don Allah ka yi haƙuri. Ku tattara ku bar min gidana, ku koma can mijinki ya nema miki inda zaki zauna. Ke ba nauyina bace, don haka babu dalilin zai sa ku zauna a inuwata. Kuna ci da sha a ƙarƙashina, sannan har ɗanki ya gigin kallon ‘yata da sunan soyayya. Sannan kuma har yana da damar da zan yanke hukunci ya nuna min ban yi daidai ba. Hankalin Hajara ba ƙaramin tashi yayi ba. Nan da nan ta zube ƙasa dan bata isa barin gidan nan ba. Mijinta wanda ko 500 tashi ta kanshi ba shi da shi. Shikenan daga zaman gida sai yawan je da hira da cikin abokansa ya iya. Naziru ne miƙe da sauri ya sa gwiwoyinsa a ƙasa kusa da Hajara ya ce, kawu, don Allah ka yi haƙuri, laifina ne ba na gogona ba, don Allah ka yi haƙuri. Suleiman rai a ɓace ce, matsalar ku ce, na dai faɗa miki ki tattara ki bar min gida ke da ɗanki, zan gani in mijinki zai iya tsinana miki da wani abu. Yana kai nan ya juya. Hajja Jidda ta kalle ta ta ce, ke yanzu ta ya kika bari Naziru har ya rashin kunya kallon Aliya bayan ke kin san tafi ƙarfinsa? Hajara ta share ƙwalla ta ce, Hajiya, na ji yayi kuskure, amma saboda wannan dalilin za a kore mu? In na bar gidan wa zai kula da ke? Kin fi kowa sanin ni ke kula da ke. Hajiya ta shiru dan tabbas barin Hajara gidan nan ba ƙaramin matsala zai ja mata ba. Ta matso inda take ta ce, ki wuce ɓangaren Ashiru ki zauna, zuwa gobe zan yi wa Sula magana. Hajara hankali ya tashe take zazzara ido tana ce, Hajiya, ba dai ɓangaren matsiyaciyar cin zani ba. Kin fa san ko jarmiya ba sa yi, ni kuma wallahi ba zan iya cin tuwo ba. Mamakin kalamanta ne yasa Hajiya zabga mata wata harara kafin ta ce, Sai ki zaɓa ko ki je can ko ki tafi gidanku. Iskancin banza ma kike ji da shi. Kin dai sani mijinki ko ƙwaƙwaran tari ba zai iya yi a gaban Sule ba. Tana kaiwa nan ta bar ɗakin Hajara ta zinduma ihu, don kuwa a yanda take jin gaskiya ta fi ƙarfin zama ɓangaren Ashiru, inda suke ci da kuɗin yin kujeru wanda ita kanta ta raina. Naziru ta kalla kamar za ta rufe shi da duka kafin ta kwafa ta fito. Daga bayanta ta ji ana dariya har da ƙyaƙyata. Wai ga wata idanunta suka sauka kan Ramla da ke dariya sauranta. Ta ce, "Haha, ƙanwar uwar Sule, ashe ke ma korarki akai. Na ɗauka ake kika haifi Sule, wanda duk abin da kika aikata ba mai iya miki musu." Tana kai nan ta juya tana murkuɗa duwawu tana waƙar "Aye mama, aye mama, mamaye, aye mama munafuka, kin tafi kenan ke ma." Hajara zaburwa ta don koyi ko ita ko Ramla. Da gudu Ramla ta bar ɓangaren ta gudu nata ta sa sakata ta kulle. Hajara haka ta dawo tana haki ta ɗau kayanta kala ɗaya ta wuce ɓangaren Ashiru. Sai wani cika take tana batsiya kamar ita ce take musu alfarma. Nan Ashiru ya ce in har tana son zama ita da yaranta sai sun daraja matar shi. Sam Hajara ba ta son Mansura, sai dai haka nan ta mai alƙawari don kuwa babu inda za ta. Wancan lusarin mijin nata ma ko da ta kira shi ce mata yi wai kawai ta haƙuri ta bi umarnin Suleiman. Aliya tsoro ne ya kama ta don tunda take bata taɓa zuwa tasha ba, san bata san yadda abin yake aiki ba. Naziru bai tafi ba sai da ya ga ta samu mota, sai dai me tana nan a zaune ashe wani ya sace mata kuɗin da ke jakarta. Ana shiga mota mai mota ya ce kowa ya ba da kuɗi kafin a fara tafiya, sai dai tana lalaba jakarta ta ji ba komai. 10,000 da Naziru ya bata wani ya gaba da shi. Kuka ta saka. Nan mai mota ya mata kace kace ya fito da ita yana cewa, "Malama, ki ma daina kukan munafurci, na san irin ku haka kuke wannan munafurci don kun ga kuna da kyau sai ku dinga yaudarar maza da shi, to ni ba zan ɗauka ba." Haka tana kallo suka ja mota suka tafi. Haka ta taho titi tana hawaye, gashi waya ta ba kati bare ta kira Adiya. Ta daɗe tana tafiya a gefen titi ta ma rasa ina za ta, don ko hanyar da za ta je bata sani ba. Don kuwa ba yawo take ba, mota ta gani tana dawowa da baya da baya. Da mamaki ta matsa gefe ta ɗan ƙara saurin tafiyarta, hon ta ji an mata wanda ya sa ta waigowa ɗan tsorace. Gilas ya zuge yana kallon ta tare da sako kai wajen da take ya ce, "Fayans, sai ina haka da safen nan?" Ajiyar zuciya ta sake ganin Shagari ne. Ta saki murmushi ta ce, "Har gaba na ya faɗi wallahi, don a tsorace nake. Shigo na ajiye ki." Ba musu ta shiga don kuwa ba kuɗi gare ta ba, ba kuma sanin inda za ta yi ta ba. Har suka fara tafiya Aliya na zaune ta yi shiru a cikin mota. Gaba ɗaya tsanar kanta ne suka darar mata da banzayen halayen da ta koya ta dinga aikata ana ƙyale ta su ne suke ta da mata. Jin Shagari ya sa kiɗa a motar ne ya sa ta dawo daga tunanin da take ta kalle shi, shi ma kallon ta ya ce, "Music." Kai ta girgiza a hankali ta mai da kanta gefen window. A hankali ya sa hannu ya kashe ya ce, "Bambancin ku da ‘yar uwarki ya yawa, na ki ke ko magana ba kya sanyi. Da ‘yar uwarki ce kin san me za ta ce?" Idanunta ta maida kanshi tana kallon shi. Shagari yana tuƙi ya ce, "Malam, tsayar da motar in fita, don ba yadda za a yi a zo a sa ni jin waƙar da ban shirya ba." Duk yadda Aliya ta so ta daure kasa ta kawai ta saki dariya. Daidai nan Shagari tsaya a traffic wanda hakan ya bashi damar kallon ta tana dariya ta ce, "Za ta aikata in dai diya ce, matsalar bana ji ma za ta shiga motarka." Shagari ya ajiye zuciya ya ce, "Matsalar ni ma bana son ta shiga, kin san Allah shakkata nake, ji nake kamar ba za ta ji kunyar wulaƙanta na gaban mutane ba. Ranar fa wannan ta mana akan mijinta yadda kika san yaronta." Fuska Aliya ta rufe saboda dariyar da ta ƙwace mata sosai. Shagari ganin haka yasa ya ji yana son ci gaba da magana ta ya ce, "Wai kin ɗauka wasa ne? Matar da ta kai babe ɗin AA police station, kina ganin za ta ji kunyar korata ne?" Yanayin fuskar Aliya ne ya canza ta kalle shi ta ce, "Babe." Da sauri Shagari ya fahimci abin da ya aikata. Jikin Aliya ne ya sanyi. Babe kuma da aurensa? Kalaman Adiya ne suka da mata na halayen AA wanda ya sa ta zaɓi auren shi a kanta. Nan idanunta suka ciko da ƙwalla. To masu sauraro, bara mu dakata nan sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.